Ga tanan ga tanan ku, kyakkyawar aljana. A wani ƙaramin ƙauye mai nisan gaske da gari, akwai saurayi mai suna Umar. Dare ɗaya yana dawowa daga gona, sai ya hango haske a bakin rafi. Da farko ya zata hasken fitila ne, amma da ya matsa kusa sai ya ga wata mace ce kyakkyawa tamkar wacce ba irin ta duniyan nan ba. Gashinta dogo ya kai kunkuminta, idonta yana ƙyalli kamar tauraro. Tana zaune bakin rafi tana kallon ruwa, tana dariya cikin nutsuwa. Umar ya tsaya cak, zuciyarsa tana bugawa. Bai taɓa ganin mace mai kyau kamar wannan a rayuwarsa ba. Da ya kusanto ta, sai ta kalle shi ta yi murmushi mai sanyaya rai. Sai ta ce masa, "Ya kai shiru ɗan saurayi, na san zuciyarka tana bugawa ko?" Nan take ko Umar sai ya cika da mamaki. A zuciyarsa yake cewa, "Me kike yi a cikin dajin nan da daddare haka?" Yana cikin rai a zuciyarsa kawai sai ya fito da ita fili. Ya ce, "Ke kuwa baiwar Allah, me kike yi yanzu haka cikin wannan dare mai abin tsoro?" Matar nan ta ce cikin muryar da ta yi kama da kiɗan sarewa, wato zazzaƙan murya, "Ni ba 'yar wannan ƙasa ba ce. Ni ce Zainabu daga cikin aljanu masu tafiya cikin mutane. Na shigo cikin mutane ne, amma ni aljana ce." Nan take kuwa Umar ya girgiza da tsoro, amma zuciyarsa ba ta bar shi ya gudu ba. Wani ƙarfin sihiri ya riƙe shi a wurin, ya kasa motsawa ko nan da nan. Zainab ta ci gaba da magana, "Ni ba cutar da mutane nake ba, amma na zaɓi na bayyana maka saboda zuciyarka mai tsafta ce. Ina son ka, Umar." Nan take Umar ya yi dariya cikin rashin yadda. Aljana kuma ta ce tana so na? Wannan abin ban dariya ne ai. Sai ta tashi tsaye gaba ɗaya ta tashi sama. Jikinta ya cika da haske, wani ƙamshi mai daɗi ya cika dajin. Idonsa ya rufe da haske har sai da ya rintse idanunsa. Tsabar wannan haske. Da ya buɗe su sai ya ga ita ce ke tsaye cak, amma ba a bayanta akwai fika-fikai masu haske kamar tsuntsaye kuma suna haske. Nan take Umar ya cika da tsoro. Zainab ta yi masa rantsuwa, "Idan ka amince da ni, zan baka kariya daga kowane irin bala'i. Amma fa akwai sharaɗi ɗaya, kada ka faɗa wa kowa game da ni. Idan ka faɗa, rayuwarka za ta rikirkice." Umar ya razana, ya tsaya da tunani kala-kala. Ya tuna labarin tsofaffi akan aljanu, yadda suke jefa mutane cikin bala'i. Amma zuciyarsa ta kasa ƙin wannan kyakkyawar mace, kyakkyawar halitta, son kowa ƙin wanda ya rasa. Umar ya ce, "Na amince." Amma ya amince yana cikin rawar murya yake wannan magana. Ana nan, ana nan, bayan wasu lokutan sai Umar ya ci gaba da ganawa da Zainabu a rafi. Tana bayyana masa abubuwan da mutane ba su sani ba. Ta gaya masa labarin sarakunan aljanu da gidajensu a ƙarƙashin ƙasa da irin tafiyarsu cikin iska. Daga lokacin zuwa lokaci tana ba shi ƙananan kyaututtuka, abubuwa kala-kala. Nan take kuma ta ba shi wani ɗan dutse mai ƙyalli, yana haske, yana walwali. Amma ya fi kama da zinariya, sai dai kuma yana mamakin bai san daga ina ta samo shi ba. Amma nan take sai Umar ya fara fuskantar canji. Mutane a ƙauyensu suka fara lura cewa yana shiga da irin abubuwa musamman in dare ya yi. Yana dawowa da safe, suna mamakin to ina yake tafiya. Zai tafi da daddare kuma da safe zai dawo. Kuma idan aka tambaye shi yana yin dariya kawai, baya ba su wata amsa daban. Ana nan, ana nan, ranar Lahadi wani abokin Umar ya biyo shi a asirce, ya ga inda yake zuwa, ya hango shi yana hira da mace mai haske a bakin rafi. Sai abokin nashi ya firgita, ya gudu ya faɗa wa mutanen ƙauye, "Umar yana tare da aljana, shi ma ya zama ɗan sihiri. Ku fito ku ga Umar, Umar ya zama ɗan sihiri, mutanen jama'a, mutanen gari. Fito ku ga Umar yanda ya koma mutumin sihiri." Abin da mamaki. Ai ko ana nan, ana nan maganar ta bazu cikin ƙauye. Mutane suka fara tsorata da shi.
Kun san 'yan ƙauye dai jujjuya magana, ko ina maganar ake, teburin mai shayi, majalisa, gidan kallo, ko ina maganar Umar ta ɗauki ɗumi. Wasu suka ce kawai abin da za a yi yanzu a kori Umar daga wannan gari. Wasu kuma suka ce a'a, ba haka za a yi ba, kamata yayi kawai a kashe shi kafin ya kawo musu bala'i. Ana ta tattauna shawarwari kala-kala. Can sai Umar ya fahimci an gano sirrinsa a cikin wannan gari nasu. Ya ruga wajen Zainab yana cewa, "Zainab, Zainab, sun gano ki. Yanzu me zai faru da ni? Yanzu me zai faru da ni Zainab? Ina neman mafita. Mutanen gari duk sun juya min baya. Suna ta shawarwari kala-kala a kaina. Za su jefa rayuwata cikin halaka. Amma fa ki sani, in suka jefa rayuwata cikin halaka, ke kika jefa rayuwata cikin halaka ba wasu ba." Nan take kuwa Zainab ta challa wani ƙara mai ban tsoro. Idonta ya yi rikiɗa ya koma jajir. Nan take ta ce wa Umar, "Umar, sai da na gargaɗe ka kada ka yadda asirinmu ya tonu. Na gargaɗe ka ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, amma sai da ka bari asirinmu ya tonu. To yanzu dai ka sani babu hanyar tsira sai guda ɗaya tal. Dole in ɗauke ka zuwa wata duniyar tamu." Kafin Umar ya ce komai, sai ga iska mai ƙarfi ta tashi zuwa sama. Ruwan rafi ya fara tafasa kamar wuta. Mutanen ƙauye suka iso bakin rafi suna ihu, suna ganin yadda Umar ke tsaye da aljana mai haske. Da suka yi ƙoƙarin kusantowa, sai wuta ta taso tsakaninsu da Umar. Zainabu ta ɗaga hannunta, ta ce cikin murya mai zafi, kuma ga ƙasa tana girgiza, "Daga yau Umar ba na duniya ba ne, Umar ya bar wannan duniyar." Iska ta ɗaga Umar sama tare da Zainabu. Ai kuwa nan take suka nutse cikin ruwan rafi wanda ya buɗe kamar ƙofa. Ai kuwa nan take mutanen gari suka cika da mamaki. Suna kallon ikon Allah, yadda iska ta ɓace da Umar da kuma Zainabu. Sannan kuma ga wannan rafin nasu nan ya rikirkiɗa gaba ɗaya, shi ma rafin ya tashi zuwa sama. Amma kuma nan take sai rafin ya dawo yadda yake. Wato kogin ya dawo yadda yake a baya. Ai kuwa tun daga wannan rana ba a ƙara jin labarin Umar ba. Mutanen gari suka yi ta maganganu kala-kala. A ce ya mutu, wasu kuma su ce ai ɓacewa ya yi, wasu kuma su ce ya canja duniya ne ya koma rayuwa a duniyar aljanu. Hankalin kowa ya tashi. Ya za a yi? Labari ana nan, ana nan. Labari ya je bakin kunnen sarkin gari. Sarki ya yi na bakin yinsa wajen ya za a yi a dawo da Umar. Amma babu, saboda lamarin aljanu ne ya fi ƙarfin mutane. A haka a haka dai sai aka haƙura. Amma kuma dai wani abin mamaki, duk wanda ya je bakin rafin da daddare yakan jin muryar Umar. Umar yana cewa, "Na dawo, ku daina gudu, na dawo. Ba zan iya tsayawa ba, wato ba zan iya bayyana a gare ku ba. Duk wanda na yi wani laifi ya yi haƙuri, na koma duniyar aljanu." Taƙurƙus, ƙarshen tatsuniyar kenan. 'Yan uwa, kada ku manta ku ci gaba da mana like da subscribe da kuma sharing domin ci gaba da kawo muku sabbin tatsuniya masu daɗin gaske.